Bin Ubay bin Salul yana cikin mutanen kirki da duk wata rigima an ta tashi gurinsa ake zuwa a yi sulhu. Duk wani abu fa, faɗan iyali, faɗan gida, faɗan waye, gurinsa ake zuwa a yi sulhu. Wannan yasa jama'a suka yarda da shugabancinsu, suka mai da shi shine shugaba. Har aka haɗu da Ausu da Khazraj suka yi sulhu, suka ce an yadda a naɗa shi ya zama shine shugaban mutanen Madina baki ɗaya. An gama wannan shirin, har an yi rawanin da za a naɗa masa na sarauta, ko an yi kambun da za a ɗora masa na sarauta, ana sa ranar da za a naɗa shi ta zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina. Da haka duk jama'arsa sai suka watse suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka ragu mutum 70. Kun san ciwon shugabanci illa yake wa mutum. Bisa ga mutum ya haukace akan shugabanci, ba abin da ba zai ba. To sai ya ga idan ya bi, to girmansa da shugabancin da yake so ba zai samu ba. In kuma ya ce ba zai bi ba, to kuma duk jama'arsa sun shiga musulunci, ƙarshe za a yaƙe shi. To shi ya fara assasa munafunci a tarihin duniya gaba ɗaya. Duk wani munafiki a duniya, to ga shugabansa. Da haka sai ya yi ruwa biyu, ya ɗare katanga, ya raba ƙafa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Idza laqul ladina amanu qalu amanna muzabzabina bayna zalika. Wa idza laqukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bihi. Allah ya ce dama da kafircinsu suka shigo, kuma da kafircinsu suka fita. Saboda haka kun ga illar san shugabanci har ya shiga zuciyarka ya zauna, to yana wa mutum illa hatta a cikin imaninsa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma zi'ibani ja'iani ursila ala ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharfi lidinihi. Ba za ka gane wannan kwatancen ba sai idan kana kiwo, kuma kiwon a daji, kuma dajin can ciki inda kuraye ko kyarkeci ke iya kawo wa awakinka hari. Mun tambayi wani makiyayi, wai idan kyarkeci ko kura ta zo garke ya take ne? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga wani misali, muna son mu gane zurfin misali. Mu 'yan birni ne, bamu iya kiwo ba, amma yaya me yake faruwa? Yace ai abin da ke faruwa, idan kyarkeci ya shiga cikin garke, sai ya kashe garken gaba ɗaya, ba zai ba kowanne da rai ba. Ko da kwaɗaya zai iya ci, to sai ya kashe su, ya farke cikin waccan, ya bankara waccan, ya yagi wuyan waccan, duk sai ya kashe su. Watakila ɗaya zai iya ci, amma saboda mugunta sai ya kashe su gaba ɗaya. Sai dai ka zo ka tarar da jini fata-fata a cikin garkenka, wata ba kafa, wata ba wuya, wata ba kai, wata gurguwa, wata tana numfashin ƙarshe. Haka duk zai musu. To wannan kwatancen ka suranta shi a zuciyarka. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta akan bala'in son kuɗi da bala'in son mulki. Idan ya shiga zuciyarka, ya fara gargazar imaninka, ya fara gargazar tauhidinka, ya fara ragargazar ka, irin barnar da waccan kurar za ta yi wa awaki, haka bala'in son kuɗi da bala'in son mulki in ya shiga ran mutum yake masa a cikin addininsa. Sai bai ma ce irinsa ba, sai ya ce mafi munin abin da waɗannan biyun zai maka ya fi abin da kyarkeci guda biyu in suka shiga garke za su ma awaki. Shi sa bala'in son mulki da bala'in son dukiya, ka roƙi Allah ya tsare ka. Ba ce ka yi mulki ba, amma bala'in son mulkin da zai sa ka kai tanazuli, ka dinga sauka, kana ragewa, kana ragewa, kana ragewa, kana ragewa, har wata ganka a gidan boka. Kana ragewa, kana ragewa, har wata nan ka kasa kula da sallah. Kana ragewa, kana ragewa, wata ran har ka fara kiɗa da rawa. Kana ragewa, kana ragewa, sai addinin ya dinga yin siranta, yana yin sako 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 sako, yana narkewa, yana tsiyayewa, yana tsiyayewa, yana tsiyayewa.
Haka bala'in da ya zai wa mutum. Zi'ibani ja'iani, kura biyu mai jin yunwa, bi afsada, bata kai barnar idan sun shiga garke abin da hirs hubbul mali wa sharaf, hubbul mal wa sharaf, tsananin son kuɗi da tsananin son mulki. Bi afsada laha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi li dinihi. Ba a ce zai taɓa komai a jikinka ba, iya addininka zai taɓa. Shi yasa kuka ga wato malam yake ce mana kafircin wato mutanen zamaninmu ya fi muni da tsanani daga kafircin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam iyaka. Shi kuma Abu, kun ji uzurin sa fa na kin yin musulunci, san shugabanci ne ya sa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ƙi bin manzon Allah, kuma tsoron ka a kashe shi ya sa kuma ya ƙi fita daga musulunci. Shi yasa ai idan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya masa bakan magana, sahabbai suka ji, tunda ba zai zo gaban sa ya faɗa ba, in ya zo gaban sa ya faɗa ya kashe kansa, sai dai ya koma majalisarsa ya faɗa. In an zo an gaya manzon Allah, ya rantse bai faɗa ba. Ya rantse bai faɗa ba, kuma ba yadda za ka yi da shi. To shi yasa da sahabbai suka jiyo zagin, sai suka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba mu izini mu kashe shi. Sai Annabi ya ce a'a, li Allah ya tahaddasa nasu anna Muhammadan ya qatulu ashabahu. Ba zan yadda a kashe shi ba, saboda mutanen da ke nesa ai ba su ga abin da ya ba, sun gan shi yana sallah, sun ga ana komai da shi. To an ka kashe shi, me za ka ga mutane? Ka ce a zuciyarsa munafiki ne, ai ba su ga zuciyar ba. Yaquluna ne bi afwahihim, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Sadaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku kuskura ku kashe shi, dan kan mutane su je su ta yadawa ina kashe sahabbai na, ku ƙyale shi. Kuma gashi da ƴaƴa nagartattu, ɗansa da macen da namiji, duk mutanen kirki. Shi yasa shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ɗansa da ya zo ya ce ya Rasulullah, na ji babana yana faɗan mugayen maganganu a kanka, har gashi Alƙur'ani ya tabbatar, la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Ya ce la tunfiqu ala man inda Rasulullahi hatta yanfadu. To ya Rasulullah, ina son ka bani dama je in kashe shi. Annabi ya ce a'a, ka je kai masa biyayya, duk abin da bai saba Allah ba ka bi shi. To sai ya riƙe wannan shi ɗan, ya san halin baban nasa, amma ranar da ya rasu ya san babansa zai je wa Allah da munanan laifuffuka. Sai ya zo ya samu manzo Allah, sai ya ce ya Rasulullah, ina roƙonka abu biyu, kawa babana sallah, sannan ka bani rigarka a yi masa likafani. Ya san darajar rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lulluɓe ka da ita ka je gaban Allah kana lulluɓe da rigar manzon Allah. Sannan kuma a ce manzon Allah ne ya maka sallah, ai ka gama. Don haka yana ga kamar wannan abun biyu zai goge munafincin Abdullahi bin Ubay bin Salul. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya faranta masa, kuma da mai tausayi ne shi, mai bil mu'minina raufur rahim, ya tashi ya je zai sallah. Umar ya sha gabansa, saboda Umar ya san abin da ya Rasulullah, wannan ne fa mutumin nan da ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce ba komai ya Umar, bari a je a yi masa sallar haka. Wannan sai ya je masa sallah, kuma ya ɗauko rigarsa ya baya aka yi masa likafani. Bayan an binne shi ya ce a sake tono shi. Da aka tono shi, manzo Allah ya shiga kabarin alaihi salatu wasalam, ya tofa yawun bakinsa mai albarka a hannunsa, ya shashafa masa a jikinsa da kirjinsa, ya sake mai da likafani ya naɗe shi, aka sake rufewa. Yana son kadda ya yi masa azaba. Malam, shi yasa zaka koyi wa'azi, ka koya daga manzon Allah, kaka koya daga kowace ƙungiya. Ka je ka gaya manzon Allah yake mu'amala da mutane. Kun san sai Allah ta'ala ya saukar da aya, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Duba yadda Allah yake ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duba yadda Allah yake ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan da yake ya mutu munafiki, bai tuba ba kafin ya mutu, Allah ya ce ko ka nema masa gafara ko ka nema masa gafara, in za ka nema masa gafara so 70 ba zan yafe masa ba. Kuma ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasuli. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga yau ka ƙara zuwa kawa wani sallah a cikin munafikai in ya mutu, ka kuma ka ƙara zuwa kan kabarinsa ka tsaya kai masa addu'a, domin sun kafircewa Allah da manzansa. Allah ko ba zai ɗaga maka kafa in ka kai ka kafircewa Allah, ka kafircewa manzan Allah. Sannan aka tabbatar to ba zai sha ba. Dama aya ceton a gurin Allah ake nema ko? Manzan Allah zai nema mana ceto ne a gurin Allah. To sai Allah ya ce banda wannan, shi wannan ba zan baka cetonsa ba, ba ma za a cece shi ba kwata-kwata.